Dama dai ita Amurka tana da cikakkiyar hudda da Nijar, musamman abin da ya shafi tattalin arziki da agaji da magana tsaro. Kuma idan aka lura 'yan shekarun nan, ita Amurka a matsayin ta uwa ga ƙasashen yamma, to inda wasu ƙasashen kamar horon shi ke shan wahala, ita kuma Amurka tana zuwa ta mamaye, saboda ka a ba da dama ga wasu ƙasashe wanda ba cikin tsarin nasu ba su samu gindin zama, kamar irin abubuwan da suke faruwa a Burkina Faso ko a Mali. Ina ga tana da wannan muhimmancin. Na biyu, ita Nijar in ta zama kamar wata alama bisa abin da ya shahi demokradiyya, ya kamata a jinjina mata da irin ziyarce-ziyarce irin haka masu muhimmanci. Magana ta uku wadda take ƙasa, wadda an fara maganganun, shine tambayar da ƙasar Isra'ila ta yi ga wasu ƙasashe, musamman Germany ko America, saboda su taimaka mata a ciwo kan ƙasashe irin kamar Nijar da Mauritania su amince da ita a samu hudda jakadanci, saboda ana ganin duk da amincewar sauran wasu ƙasashe musulmi na duniya, ƙasashe irin su Mauritania da Niger, irin tsaron ra'ayin da ke da kwai na al'ummominsu, hukumominsu har yanzu ba su kwasanta irin wannan abun ba. Watakila zai kasance daga cikin irin batutuwan da za a tattauna a kai.
To amma kana ganin rangadin nan na Blinken zai iya canza al'amura, ya kawo wani sauyi?
Ya danganta da abubuwan da ya zo da su na alkawali a bayyane ko abubuwan da ya zo da su a hannu, bisa abin da ya shahi ko tattalin arziki ko masana'antu da ita magana ta tsaro ta yaƙi da ta'addanci da sauransu, saboda yaƙi da ta'addanci nan ya kamata a kasance yana tahiya daidai da tattalin arzikin ƙasa da samar da ayyuka ga matasa da sauransu, irin wannan abubuwa, kuma da taimakawa a girka kamfuna a cikin ƙasa. Idan ya zo da wasu maganganu irin haka, zai taimaka.
Ta ina ya kamata su hukumomin Nijar su bullo wa shi Blinken a yayin wannan ziyara tasa?
Kaga maganganu wanda suka shahi makamashi, maganganu wanda suka shahi intanet, ko ta hanya ta wayoyi cable wa'annan na teku, ko kuma a ba da dama a samu access gare shi ta hanya abin da ya shahi satellite, saboda babu wani abin da ake yi ba da shi ba, ko na fannin tattalin arziki ko na fannin tsaro ko samar da ayyuka ga matasa. Kuma wani irin gudunmuwa ne za a samu bisa abin da ya shahi noma da kiwo? Idan aka magance wa'annan, to ana iya cewa kusan 100% na matsaloli ko na abin da ake shira to an samar da shi.